Wanda sai ka je ka ce wane ya zo a baka, kar ka wulaƙanta wannan, dan naka masinjan ma mulkin ne. To an je gurin babban kuma, wala ya ruhu ta bar babba, ta bar masinja, ta bar marubuta, ta bar shugabannin. Kar mu kuskura mu walakanta musulmi dan uwanmu. Wala ya haƙiruhu nassan hadisi gashi. Wala yaslimuhu. Mun zo lokacin sai an taru an yi dandazo an yi zaɓe a ce to na wane sun fi yawa. To jama'a, idan mun zo muka ga namu musulmi ya zo, mu yi cacirundo, mu miƙa ƙuri'ar ga musulmi, ba don kuɗinsa ba, ba don yaransa ba, ba don shekarunsa ba, ba don ƙuruciyarsa ba, don Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya.
الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Allahu akbar. Jama'a, abinda Allah ramma ya karanta ayoyin menene? Zancen Allah wanda barna ba ta zuwa ga Alkur'ani gabansa da bayansa ha abada. Alkur'ani ba zai zamanto tsohon yayi ba, don wanda ya saukar da shi baya mantuwa, shine Allah. Wanda ya saukar da Alkur'ani, wanda Alkur'anin zancensa ne, ba abin da bai sani ba, shine Allah. Wanda ya saukar da Alkur'ani mai girma gwani ne mai ajiye komai a inda nan ya dace ya ajiye. Allah baya kuskure. Ya kira masu imani, ya ku kafirai ba ku ba fa, ya ku munafukai ba ku ba, ya ku matsorata ba ku ba. Amma bari ku ji yadda Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu. Na'am ya Ubangiji, mun yi imani da kai. Na shahadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, sawa'un maza ne ko mata, ga doka daga Allah, kar ku yarda munafukai su ɓadda ku. Masu imani, Allah sa da mu cikinsu. Allah ya yi kasheji ya ce la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Kar ku kuskura ku riƙi abokin gaba na kafiri, wa aduwwakum, yadda sanda yake gaba da Allah kuma yana gaba da ku, to kar ku riƙe shi auliya, ku ce shine masoyin shi kuke so. Wato in an shaya daga ana kaskaya da takuba, kan sakali na ratsawa ya wuce. To kada wanda ya kafirce wa Allah ya girto maka yana neman kassara musulmi, ka ce kana son sa, bari ka bashi. Tulquna ilaihim bil mawaddati, kuna jefa musu soyayya kan ku. Idan kuma irin na yanzu ne, aka ce kowa ya zo da ƙuri'arsa a jefa, wanda suka fi yawa su ci zaɓe. To idan kafiri ya zo, aduwwun lahi wa aduwwakum, kar ku jefa masa bil mawaddati, ku ce shi kuke so. Allah ya hana.
A Alƙur'ani. Me yasa ba za ku zaɓe su ba? Wa qad kafaru bima ja'akum min alhaqi. Tabbas sun kafircewa abin da ya zo muku na Alƙur'ani, min alhaqi, na gaskiya. Jama'a, kafiran nan kashe su muka yi ne? Kwace musu gida muka yi? Gona muka ƙwace musu? Su suka sa mu zamanto musulmi 'yan Najeriya? Mu muka sa su zamanto musulmi 'yan kafirai 'yan Najeriya? In an zo yin zaɓen, kowa na da ikon yi ko babu? To in mun je za mu jefa ƙuri'a, dan me za ka damu da tamu, kai ka tafi da taka? Ka ce Christian Christian, ka ce kufuru kufuru, mun ce Muslim Muslim. Hanyar jirgi daban, ta mota daban. Yawa ko nan din ma ba a gane ba. Tulquna ilaihim bil mawaddati. Kar ku yadda da abokin gaba Allah, abokin gabar ku. Wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi. Tabbas sun kafirce wa abin da ya zo muku na Alqur'ani, na musulunci, min al-haqqi, na gaskiya. Sun ce su kafirai ne, ba sa so. Allah ya ce kar ku jefa, tulquna ilaihim bil mawaddati, kuna jefa wa a gare su da soyayya, kar ku yi, ji Allah. Suratul Mumtahana. Mutum ya zo duba Alqur'ani. Ka san wanda ya ce Tinubu ne ya saukar da Alqur'ani kafiri ne. Wanda ya ce Shagari ne ya saukar fa, kafiri ne. Wanda ya ce Sheikh Abubakar Muhammad Gumi ne ya saukar da Alqur'ani fa, kafiri ne. Wanda ya ce Sheikh Ismaila Idris ne ya saukar da Alqur'ani fa, kafiri ne. Wanda ya ce Alhaji Sani dan Alhaji Yahaya Jingir ne ya saukar da Alqur'ani fa, kafiri ne. Littafin Allah ne, Ubangiji na, Ubangijinka, Ubangijinku, Ubangijinmu, abin bautawar mu da gaskiya. Muslim Muslim. Allah ya hana mu zaɓen arni, kuma ya gaya mana dalilai. Wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi. Tabbasin wato kafircewa abin da ya zo muku na Alqur'ani, min al-haqqi. Mugun aikin kafiri tun da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yanzu, yukhrijuna rasula. Tun mai darajar duniya bai kai manzon Allah ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kafirai sai da suka fitar da shi daga Makka. Suna fitar da ar-rasula, manzon nan sananne, badadin Allah, wanda ba mai daraja a gurin Allah cikin talikai duka kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma kafirai sun fitar da shi. Kai ku ce ai zamanin can ne aka yi. Wa iyakun, koma suna fidda ku. Jama'a, ina Kuru? Ba garin musulmi ba ne? Kafirai ba su fidda su daga Kuru ba? Mutanen Ningi ba su zo za su wuce jiha sun tare su sun kashe ba? Mutanen Zaria ba su zo za su wuce sun kashe su ba? Yukhrijuna rasula wa iyyakum. Suna fitar da manzon Allah da ku. To wai jin haushin manzon Allah nan da suka yi, suke nema suka fitar shi daga Maka, da kore ku daga gidajenku, da cewa ba za a bar ku ku yi kasuwa ba, da cewa ba za a zauna a gidajenku ba, wai mai kuka musu ne? An tuminu billahi rabbikum. Ba ku taka musu ba, ba ku zubar musu ba. A gurinsu abinda ba su so, an tuminu billahi, shine kun yi imani da Allah, rabbikum, shine Ubangijinku da ya halitta mu, min al'adami ilal wujudi, wanda yake shine ar-razzaqu, yake arzuta mu, al-mu'ti al-mani'u. Mun yi imani da shi. Wai shine wai an yi musu laifi. To yanzu dan karka wa an ne laifi sai ka daina sallah? Dan kasu tattara kuɗi su ba karuwa ta zazzagi masu wa'azi, sai a daina wa'azin? Dan kansu sa mai zagin Alƙur'ani da Alƙur'ani dan ya ji daɗi, sai a bar wa'azi?
Yanzu jama'a, maganar nan da na gaya muku na zuwa Birnin Kebbi da zuwa lafiya da gamawa lafiya da yin wa'azin lafiya da yadda Allah yake yaɗa shi a duniya, wanne ne ba a yi ba? To a hakan sai da suka zage mu. Kuna tsammani ba dan wannan hanyoyin da ana ganin ko ina a duniya ba, wallahi cewa za su yi ba mu yi wa'azin ba. Ko ba za su faɗa ba? Ko ba sa ƙarya? Ko mu mun hararo da ba dan Allah ya sa ba yanda za su yi ba, wallahi da za su iya rufewa, da sun ce ba a yi wa'azin ba. Ka ji duk wa'azin da aka yi wa kowa da kowa, aka ƙarfafa manoma, aka ƙarfafa makiyaya, aka soki 'yan fashi, suka ce ba taɓo maganar tsaro ba. Suna gama faɗa ana sa muryar Malam Nasiru. Sai aka sa to da wannan da wannan, tsakanin maƙaryaci da mai gaskiya faɗi sunan ɗaya. Komai ƙiyayya ka kace Malam Nasiru bai wa'azin ba. Kun ga, wallahi idan mutum yana son ya faɗa, to kar ya yi da Allah. Allahu la yuharab. Allah ba a faɗa da shi. Wannan ƙungiya ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wallahi wa'azi ce. Na san wanda suka zo farko farkon wa'azin Izala sai su riga ku zuwa, su ɗaga jaridu suna nuna wa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Da tafiya ta yi tafiya, ashe dama kuɗi ne suka ɓoye a zuci. Sai gashi ya tara 'yan ɗariƙo, ya buɗe ƙirjinsa yana ce, "Ku zo ku ga guru da laya da kambu." Ya ce da ai su suka ce musu guru ba kyau, ba a dogara da shi sai Allah, yanzu sun fasa. To wace faɗuwa? To da yawan nan ya kai ya zama wa? Ya dulmiya cikin kafirci. Kuma da yake ciwon na kuɗi ne, sai na ce a tattara ma kuɗi a bashi, don 'yan Izala na bin sa bashi. In an bashi kuɗi zai faɗi wani abun ma. Ta ƙare da sace kuɗin taron maulidi ya gudu. Wai ya isa ya goge wannan a tarihinsa? Ya isa?
Allah ya ƙara ma imani.
Saboda kawai mutum baya so a yi wa'azi sai a dare. To jama'a, ina so ku riƙa lura da tarihi. Zamanin Annabi Musa alaihi salam, da na ɗauko kisa da na fara shimfiɗa karatu da shi, wallahi akwai wani ɗan tawaye ana kiransa Ƙaruna. Ɗan uwan Annabi Musa ne fa. Da shi da Annabi Musa 'yan mazazar ne. Ya ce shi na tare da Annabi Musa, sai ya tawaye. Don me? Ya ga ya yi kuɗi, ko kuma don ya kuɗance. Sai nuna ga yadda zai yi ya kassara wa'azin Annabi Musa na Attaura. Ya je ya rarewa wata karuwa kuɗi, ya ce ki bari sai an taru, tun da ana saurarensa, sai an cika tankam, ki zo ki ce kina da magana, sai an yi tsit a gurin. Zai ce sai ki kifa ƙwarya ki ɗaura ce, sai ki ce wannan wa'azin da yake duka ya miki ciki. Allah ya la'ance su. Ƙaruna saboda sharri ya soki Annabi Musa da zina, wai ga karuwa ya mata ciki. A je a duba littafi za a ga gurin. Ko ba ku taba ji ba? Da ta zo a taro an yi wa'azi, Annabi Musa na wa'azi da Attaura. Ta zo, shi ma ya je gurin wai yana so ya karfafe ta. Ga wata mata na, mene kike so ki faɗa? Ga wata ta so ta yi magana. Menene? Ta ce eh, abin da yake tafiya da ita. Ta ce Ƙaruna ne ya ce ta zo ta yi wa Annabi Musa ƙarya. Ta ce Wai yana kwana da ita, yana zina da ita. Subhanallah. Allah la'anci 'yan tawaye na da da na yanzu da masu zuwa nan gaba. Don Allah, rabon Annabi Musa alaihi salam da duniya kafin Annabi Isa ma ya zo, ai shekaru ne masu yawa. Kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fa shekaru ne masu yawa. Ya jama'ar musulmi, a matsayin mu na musulmi, wannan abin da aka zo aka yi ya bata mana rai ko bai bata ba? Domin shekaru aru aru, amma wallahi sai da ran kowa ya ɓaci. Dan mai imani yayi bakin ciki. Ta zo tsakiyar taro, Annabi Musa Rasulullahi Kalimullahi yana isar da shi, an taru tankam, ta ce wa ya mata ciki saboda faɗa da wa'azi. Ya so yana bani haƙuri, tala Allah san ka daina kallon yan social media ɗin nan, ana turo karuwai suna zagin ka. Suna zagi na. To ka je ka karanta abin da aka wa Annabi Musa. To in aka ce wani kafiri ko ta karuwa ta zagi Annabi Musa, to bai wa'azi ba sai mu shafa wa kanmu ruwa ba.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Saboda sharrin kafiri, fasiki, munafiki, wallahi suka rasa yadda za su yi da Annabi Musa, sai aka ce a raba a gari, ku ce yana da kayan maza. Ka ji fa sharri. Can an zo an tura karuwa, an ce ta ce ya neme ta da muguwar hanya. Can kuma suka ce ai ba kwa ganin baya wanka a mutane, yana da kayan maza ne, in ji su. Allah ya kuɓutar da shi. Dutsen ma da ya ɗora kayansa ya ware ya gefe, ya sa dutsensa yana wanka, ya fito ina son ya ɗauki kayan, sai Allah ya sa dutsen ya ja su gan shi a namiji. Suka gan shi, aka kare wannan sharrin. Sun jefa masa tuhumar zina, Allah ya la'ance su. Sun jefa masa tuhumar cewa yana da kayan maza, Allah ya la'ance su. Fabarra'ahu Allahu mimma qalu. Sai Allah ya kubatar da shi daga abin da suka faɗa, komai yawansa. To dala soke-soken ɗan tawaye ko wani kafiri wanda Allah ya bashi ɗaukaka zai mayar da shi baya ne? To Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ce wa kana inda Allahi wajiha, ya kasance a wajen Allah mai daraja ne. To tunda mai daraja ne a wajen Allah, to waye isa ya taɓa shi? To jama'a, za mu yi wa'azi, mu yi ta wa'azi. Magana yan social media sun zo sun kawo yan kuɗi sun ba karuwai ko masu kama da karuwai, suna zagin ka, suna kiran sunanka, kai dan ba su san tarihi ba ne. Shi'a ba su jefa tuhuma wajen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, da suka jefa bala'in ya gigita taro, wallahi har mahaifinta sai da ya shiga damuwa, duk da tarbiyyar da ya sanya mata. Mai sharri manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake bai san gaibu ba, sai da ya zo ya ce mata, to wannan abun in dai ya faru, ki gaya man in roƙa miki Allah ya yafe ki. Ta shiru, tana ta kukanta kawai, tana ta kukanta kawai. To ku duba dan farfaganda sharrinsa. Mahaifinta aka tara aka tsarge ta, ba abin da yake mata daɗi sai kuka. Sai Allah ya saukar da ayoyi 18, sai dai wanke ta tas. Wa ma wai bayan wannan ne wai har yanzu 'yan so wai sun tara 'ya'yanku da waye, kuna sauraron su a talabijin a magana, wai shi a zai maka wa'azi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Matan manzan Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya zaba mar matansa gaba ɗaya da sabansa, gangariya ne. Allah baya zaɓen tumun dare. Wai har yanzu wai shi a wai ka bashi ko yayi ka asibiti ko gida kwa, wai zaka kai ɗanka ko matarka.
Sai sun mayar da matan masu musu mazinata. Sharrin da suka yi sai ya koma kansu. In kana neman mazinaciya, mazinaci, ka samu Shi'a wanda duk zai zo ya same ku da matan ku ya ce ku fito, sai sun tafi tare da zai ce ki kwana da kowa mutu'a. Kuwa ba sa yi, ku ce ba sa yi. Ina ce suna da yan banga ai. To su ne kake bin su. Wai mutum ya zo ya samu wa'azin musulunci, wai ce wai hayaniya. Wai mutum ya ce wa'azin Izala wai hayaniya. Wallahi tallahi akwai 'yan ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya da suka zo suna cewa wallahi kuna da gaskiya. Wallahi har daga Ghana, har rediyon Unity, wallahi sun yaba wa tarbiyyar mu ta Izala. Sai wani munafiki ya zo ya zauna ya ce wai wannan shi kaca-kaca hayaniyar. Wato munafinci. Allah ba zai taɓa barin mutane su tafi a duhu ba hatta yamizal khabisa.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
To jama'a, gashi a aya Alqur'ani komai ya fito fili, mun huta da masifa. Ubangiji ya ce ma kana Allahu, kuma Allah bai kasance liyazara almu'minina ala ma antum alaihi, ya bar masu imani akan abin da kuke ciki ba, da mai imanin gaskiya da na mai na baki, kowa ya ce shine ahalin sunna, shine mai imani, shine musulmi. Allah ce ba zan bar ku akan haka ba hatta yamizal khabitha min at-tayyibi. Allah sai ya ce sai na ware mummunan ya fita mina ɗaya ya bar masu kyau. Allah ka sa muna daga cikin masu kyau. Allah ka nesanta mu da khabis. Kun san akwai wannan ayar ko da mai ja? Jiya aka saukar. Ka saka ce Sheikh Abubakar Muhammad kuma ne ya saukar? Da mutum ya ridda wallahi. Ko ka ce Sheikh Ismaila ne, ko ka ce ni ne, ko ka ce Man Sa'idu. Wallahi duk wanda ya ce ba Allah ne ya saukar da wannan ayar ba, kafiri ne. Mutum zai hattara ya hattara.
كان الله ليطلعكم
Wa ma kana Allah li yutli'akum ala al-ghaibi. Kuma an zo ana tafiyar nan, kowa ya ce ni ma Izala ne, ni ma kaza kaza ne. Ba dama Allah ba zai nuna muku zuciyarsa ku gano ƙarya yake yi ba. Ba zai nuna muku ba dan ba ku san gaibu ba. Wa ma kana Allah li yutli'akum ala al-ghaibi. Allah bai kasance zai tsinkayar da ku akan gaibu ba. Sai kun dinga ce masa akarama kalla, Allah ya maka kaza, Allah ashe ashe. Walakin Allah, wallahi duk wanda kuka gan shi da wani ɗaukaka ta imani, ta musulunci, ta wa'azi, ta gaskiya, ta riƙon amana, billahi allazi la ilaha illa huwa, daga Allah ne. Tun daga na kan gaban gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wato shi Allah ya ce Walakin Allah ya ji tabi, Allah ne yake zaɓa min rusulihi, daga jakadunsa, man ya sha, wanda ya so shi zai zaɓa.
يجتبي من رسله.
Na kan gabansu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sauran annaba ulul azmi minar rusul su hudun, an hada da shi biyar, da sauran annaba manzanni guda 313, da sauran annaba manzanni wanda Allah kaɗai wato ya san iya yawansu. To Allah ne yake zaɓen wanda ya so.
Fa aminu, saboda haka ku yi imani billahi, da Allah, wa rusulihi, da manzanninsa duka. Ba ma ware wani manzan mu ce ba namu bane. Mun shaida la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu, Musa Abdullahi wa rasuluhu, Kalimullahi, dukkansu. In ka ji wani ya ware annabi ya ce bai yarda da wannan ba, kafiri ne, Kirista ne. Su ne Allah ya zaɓa su suka ce ba su yarda ba. To mu musulmi, akwai wani annabi manzon da za a ce wannan ba namu ba ne? Wanda dai ya soki Annabi Isa kafiri ne. Wanda ya ce Annabi Isa Allah ne kafiri ne. Wanda ya ce Annabi Isa da Allah da shi su ne ke haɗa majalisa kafiri ne. Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah, manzan Allah. Ga jama'a, dai mutum na da rabo, to mu aiki ne a gabanmu. Koko yanar gizo, kar mu zagi kowa, kar mu doki kowa, mu yi aiki mai kyau. Saboda me? Allah ne ya nuna duniyar gaba ɗaya ce inna ma hiya a amalukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Iyakar duniya aikin ku ne. Aiki na gari Allah yake so mu yi. Uhsiha lakum, ko a gida ko a daji ko a ƙasa ku ko a wata ƙasa, duk inda bawa yayi aikin Allah ya ji, ya gani, ya sani. Kuma wanda ya yi aikin da Allah yake so zai ba mu lada, kuma mu taɓuka ya cika mana ladan. Thumma uwaffikum iyyaha, sannan cika muku ladan. Kuma ya jama'a, dala mu duka aiki. Allah ya ce annabi ya gaya wa duniya duka mai son alheri mai aiki. Ya samari, kar ku yadda ku karɓi kuɗin Yahudu, kar ku karɓi kuɗin Turawa, kar ku karɓi kuɗin 'yan siyasar banza. Da ikon Allah mugun ɗan siyasa sai ya kunyata a tsakar sarari da ikon Allah. Mu dai mu riƙe su da gaskiya, mu riƙe su don musulunci. Ko na ce mu riƙe su don Atiku? Mu riƙe su don musulunci. Ko na ce ku riƙe su don Tinubu? Mu riƙe su don musulunci. Ko na ce ku riƙe su don Buhari? Mu riƙe su don musulunci. Ko na ce mu riƙe su don su suka haife mu? Wallahi dan Allah muke riƙe su, kuma Allah baya barin nasa. In Allah ya yarda, musulun musulun ɗin nan ta zo kenan. Kowa je ya yi ƙuri'a, ku yi burus da kuɗi. Ba dama mutum ya gama zaman duniya ya mutu, abinda Allah ya rubuta zai samu bai samu ba. Wallahi tallahi komai namu sai Allah ya bamu. To mu nema halal. Ina mutanen banzancan yan kidnapper, yaran Inyamurai, ce wai Bafulatani yana bin Inyamuri da rashin kunya. Ka zo duniya ka tara ana ce Fulani 'ya'yan kunya, yadda ka ɓata wa mutane suna saboda bugun kwaɗayi, ba ka son aiki, ba kiwo. Allah ke bayi. Wallahi ɗan kidnappern da aka kashe yana yaro, ko auren falma wani biye ba shego gashi ba fatiha. Mai fatiha kuma irin ta munafukai ce, ga karatu ba hali. Allah ka keɓo bayi, ga karatu ba hali. Wani abun mamaki, abun tsoro, ku duba kafirci irin na Bature. Wallahi sai je turo 'yarsa Baturiya ko ɗansa Bature, sai je ƙasashen Afirka ko Asiya shekara 30 yana yi wa kafirci aiki. Sai ka yawo ba wanda ya je Ingila ya kira sarkin Ingila ya zaga a 'ya'yan Turawa ɗin, ba wanda ya zagi sarauniya a 'ya'yan Turawa ɗin. To kaji kafirai, munafiki ya fi kafiri kafirci. Wai ɗan musulmi ne zai zo yana kiran sunan malamai yana zagi. Shi wanda ya turo shi, baturan da Yahudin, yana ganin girman nasa. Su kuma 'yan iska wai su ne wai a ɓata wa malamai suna. Ha, ƙarya mutum yake. Wanda annabi ya bashi shaida ya ce al'ulama warasatul anbiya'i, ya mutum zai da wannan?
Idan Allah ya riga tona mutum asiri, wallahi sai an gaishe. Ƙasar ku ita ce banza a gurin ku, ko kuma wanda yake neman rusa ƙasar shine ya ba ku kuɗi ku zo ku rushe ƙasar.
Allah ya kara ma lafiya.
Yan kidnapper ɗin nan sun tafi Ingila suna kama mutane? Su 'yan Ingila ne ko 'yan Najeriya? Kuka kasa zuwa Ingila ku yi sai a nan. Shi'a ya je masu bautar wutan nan ya je ya daki wani? Ba su san hanyar Iran ba ne? Sun taba zuwa sun zage sarkin Iran a can? Sai mu namu a haife ka, a sa ka a makaranta, ka ci abincin ƙasar mu, ka soki Allah ya yi ruwa, ka soki Allah ya ba mu tsaro, ka ce wai kai ma sai a bi ka a ce ba a gode ba. Kai ne baka gode ba. In mace ce, ke ce baki gode ba. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allahumma ij'alna min ashabil janna. Rabbi.